أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيعنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu a wannan channel ɗin tamu ta Darul Ilmi, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, gaisuwan 'yan aljanna a cikin gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana gandakatari, Allah kuma ya gafarta mana dukkan laifuffukanmu, da wanda muka yi bisa kuskure, da wanda muka yi da gangan, da wanda muka yi bisa rashin sani. Allah mai gafara ne, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Bayan haka, ba tare da ɓata lokaci ba, wannan wato wani littafi ne na Shehu Ibrahim daga Madahullahu bi rahmatihi, wanda wasu daga cikin 'yan uwa suke nema a fassara musu kuma a ɗaura musu akan wannan channel ɗin. To, insha Allahu ta'ala, na amsa ga wannan bukatar tasu bisa ga ƙarancin ilimi wanda nake da shi. Insha Allahu ta'ala, wannan littafi daga yau za mu ke karantawa, wato gwargwadon hali, sannan kuma za mu fassara shi gwargwadon fahimtar mu. Wannan littafi na Ruhul Adab yana ɗaya daga cikin littattafai wanda Shehu Ibrahim ya wallafa. Wato baitoci ne wanda suka kai kamar misali kamar guda 120 da wani abu. Ina ji in ban manta ba guda 121 ne insha Allahu. Wanda insha Allahu ta'ala za mu karanta shi sannan kuma mu fassara shi gwargwadon fahimtar mu. Yaqulu Ibrahimu Najilu Alhaji Abdul Ilahi Badrina Alwahaji min ba'di bismillahi summa alhamdulillahi zit tawli al'azimi almajidi nasihatun minni ila ikhwani faltamsiku tariqata tijani tariqata makhdi fadli warridwani ussisa bis sunnati wal furqani ولازم لازم ذي طريقي بذا ينال الربح بالتحقيق فلست في أخذ الطريق تربه إلا إذا كنت دواما تسله مكملا شروطه المقررة مكابدا آدابه المؤتبرة معظما لآله جميعا لا سيما الخاصة كن مطيئا. To, wannan baitoci ne guda takwas kamar yadda muka karanto su, insha Allah ta'ala za mu fassara su. Yaqulu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, yana cewa Najilu Alhaji Abdullahi, ɗan Alhaji Abdullahi. Wato akan ce najilu ana nufin wato alwaladu, akan ce da wato akan ce da yaro akan ce masa najalu. Larabawa sukan ce huwa karimun najali tayyibul asali, wato haka Larabawa suke cewa. Ma'ana shine Najilu, abin da ake nufi da najilu dai ana nufin wato ma'ana ɗa. Najilu ɗa ne guda. Akan yi masa jam'i, akan ce nijalun ko kuma anjalun, duka jam'insa ne. Larabawa sukan ce nijalun, anjalun, duka wannan jam'i ne, ‘ya'ya kenan. Wato Najilul Alhaji Abdul Ilahi, ɗan Alhaji Abdullahi, yake cewa Badrina Alwahaji, wato ma'ana Badrina, farin watanmu. Kun ga a Larabci, wato farin wata da kuke kallo yana da sunaye daban-daban. Ina ji in ban manta ba ya kai kaman guda uku. Idan wata in ya tsaya, misali kaman yau, yau idan wata ya tsaya, daga nan har zuwa kwana 12 zuwa 13 akan ce masa ashaharu. Daga kwana 13 har zuwa kwana 20 da wani abu ana ce masa badaru. To daga cikin kwana 13 zuwa 14, 15, a wannan lokutan ne, a wannan kwanakin ne hasken watan yakan cika ya yi haske sosai. To shine sai aka kwatanta Shehu Ibrahim da wannan wato hasken wata ɗin, shine yake cewa Badarna Alwahaji, farin watan mu wanda yake mai haske, min ba'd bismillahi, bayan farawa da sunan Allah. Wannan ka'ida ne na masu mawallafa, wanda duk idan za su wallafa littafi sai an fara da bismillahi, wato ma'ana da sunan Allah. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani al'amari na wanda yake mai hankali da bai fara da bismillah ba, wannan aiki ba shi da albarka. To shi yasa mawallafa idan suka fara wallafa littafi sai sun fara da bismillahi. Shine sai malam ya ci gaba da cewa summa alhamdulillahi, bayan bismillah kuma sai gode wa Allah maɗaukakin sarki, ziddauli, ma'abocin ni'imtarwa, al'azimi, wanda yake mai girma, almajidi, wanda yake abin girmamawa. Shi Allah maɗaukakin sarki shine ma'abocin ni'imtarwa. Duk wata ni'ima da ka gani a duniya, na 'ya'ya ko na dukiya ko na lafiya ko na arziki ko na mulki, Allah maɗaukakin sarki shine mai bayarwa. Shine sai Shehu ya ci gaba da cewa nasihatun minni, wannan nasiha ce daga gare ni, in ji Shehu, ila ikhwani, ya ce zuwa ga 'yan uwana, ma'ana yana nufin zuwa ga 'yan uwansa masu bin wato ɗarikar Tijjaniya. Yake ce wasu faltamsiku, ku yi riko tarikata Tijjani, wato ɗarika na Shehu Tijjani, ku yi riko da ɗarika na Shehu Tijjani, tarikal mahadil fadali, wato ɗarika wanda yake da falala tsantsa. Falala almahad ana nufin tsantsa, ɗarika da ta ƙunshi falala tsantsa, wa ridwani, da kuma yadda ta Allah maɗaukakin sarki. Wasisa bi sunnati, wannan ɗarikan wacce aka assasa ta da sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal furqani, da kuma Alkur'ani mai girma. Wa lazimu, saboda haka Shehu ya ce ku lizinci lazima lizimtar zid ɗariki, wannan ɗarika ɗin, biza da wato yin ruko da wannan ɗarikan ne yunalur ribhu, za a samu wato riba bitta hakiki, ma'ana da tabbatarwa. Shehu ya ce falasta fi akhdhi tariki tarbahu, ba za ka taɓa cin riba ba saboda ka yi riko da wannan ɗarikar, illa iza kunta dawaman, sai dai in ka kasance kullum taslahu, kana neman nagarta, ka zamanto mutum wanda yake salihi. Wato mutum zai zamanto salihi ne da karatun Alkur'ani, salatin Annabi, istighfari, hailala da dai sauransu. Sannan kuma Shehu sai ya ci gaba da cewa mukammilan shuruɗahu al-mu'tabara, Kana mai cika sharuɗan wannan ɗarika wanda yake abin lura. Mukabidan, kana yin gogayya kullum, adabahu, ladubbansa, wato a nan mukammilan shurutahu, wanda kana mai cika sharuɗansa, almuqarrara, wanda aka tabbatar, mukabidan, kana mai yin gogayya kullum, adabahu, ladubba na wannan ɗarika ɗin, almu'tabara, wanda yake abun kula. Sannan kuma Shehu ya ce ka kasance mu'azziman, kana mai girmamawa, li ahlihi jami'an, ga masu yin ɗarikan dukkaninsu. Kaga nan Shehu bai ware yaro ƙarami ko kuma babba ba, a'a, in dai mutum ɗan ɗarikar Tijjaniya ne, ɗan uwanka, Shehu ya ce to ka girmama shi. La siyama, musamman ma, alkhasatu, waɗanda suke zaɓaɓɓu a cikin wannan ɗarikan. Shehu ya ce kun muti'an, ka kasance mai yin biyayya a gare su, musamman kamar shehunai kenan, malama wanda suke koyar da kai addininka, ka kasance mai girmama su. Abin da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harce, muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya gafarta mana. Wannan wato mun yi baitoci guda takwas kenan insha Allah ta'ala. Karatu kuma wanda yake bai wuce kamar irin minti 12 ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana muwafaka. Muna fata abin da muka fara daidai Allah ya sa mu yi tare a cikin lada, abin da muka yi kuskure Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatu masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana dukkanin matsalolinmu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu.